Wannan littafi, wannan kundi, shi ne tsari da aka yi na harkar ilimi. Ilimi yana da muhimmanci a tafiyar ta Kwankwasiyya da ma tafiyar wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Yana cikin kundin mu, yana cikin kundin jam'iyya na yadda za a inganta ilimi. Tun daga firamare har sakandare har jami'a. Dukkanin waɗansu matsaloli mun duba, mun kuma da tsari wanda za mu musamman a yau muna da yara sama da miliyan 20 a Najeriya wanda ba sa zuwa makaranta. Wannan za mu yi azuzuwa sama da 500,000 domin duka yaran mu wanda suke wannan ƙasa, musamman kuma a nan arewa, dama a nan suka fi yawa. Muna ga cikin shekara mun kare wannan azuzuwa da yara su. Haka sakandare za mu faɗaɗa su, ƙara yawan su, sa malamai domin yaran da suka da firamare su samu bunƙasa sakandare ko technical school da sauran makarantu wanda suke na gaba da firamare. Haka kuma jami'a da sauran manyan makarantu, mun kawo tsari na musamman. Wannan tsari shine duka kuɗaɗe da ake biya, ko na WAEC ko na NECO ko na JAMB, a cikin wannan gwamnati ta NNPP a ƙasa, ba wanda zai biya ko sisin kwabo. Haka yaran mu za su daga tafiya daga sakandare suna tafiya jami'a. Kuma bayan wannan, an kawo tsari na musamman na duk wani fom da za a sayar na ɗaukar mutane aiki a gwamnati a Najeriya, an soke shi saboda 'ya'yan talakawa su samu tafiya wajen aiki. Sai tsari na tsaro, wanda babban matsala ce zuwa ƙasa. Wannan tsarin mun yi shi yadda yake duka ɓangare na soja, 'yan sanda da SSS, dukkanin su za mu ƙara yawansu. Aƙalla soja muna so mu kai shi ya zama kamar miliyan 1, wato a dinga kamar a wuri. Kuma mun ga yara a ko'ina matasa masu sha'awar shiga harkoki na tsaro domin su taimaka wa ƙasar nan, su taimaka wa kansu da iyali. Bayan wannan, akwai kwamiti da muka yi na ɗa'a na mutum 11 a kowace masarautar dagaci, inda muka baro suna cewa ne haka. Wannan zai kasance a duka mazaɓar kansila za a samu mutum 11. Wannan mun yi shi a Kano kuma ya yi aiki. Wannan kwamiti ne wanda ya haɗa da dagaci Rabo da limami da yake wannan wuri da wakilin matasa da wakilin ɗalibai da wakili na PTA da kuma duka wakilan mata da sauran mutane sassa daban-daban, mutum 11, wanda gwamnatin tarayya ce za ta rinka aika musu da kuɗi a lokaci-lokaci domin gyara makarantun firamare, gyaran harkokin ruwa, harkoki na asibiti ko dispensary da sauran abubuwa kamar irin su ciyar da yara a makaranta da ba su uniform a makaranta da taimaka wa mutane masu buƙata. Duka wannan aiki ne wanda wannan kwamiti na ɗa'a zai yi, kuma mun yi shi a Kano, ya taimaka mana ƙwarai. Da sauran aikace-aikace wanda za mu ba mai martaba sarki waɗannan irin littattafai domin a karanta. In an karanta, Dama ce ta al'umma su sani. Kuma ga matasa waɗanda suka iya harkar yanar gizo, akwai muna da shi a website na jam'iyyar mu ta NNPP. Ina so sanar a nan cewar muna tare da mutane malamai wanda muka taho da su, irin su Injiniya Buba Galadima, wanda ga shi da wannan, irin su Galadima wanda muna zaune a can, kuma nan wanda muke da su na gida akwai ɗan takarar Alhaji Honorable Hamisu Mai Lantarki, kuma muna tare da ɗan takarar mu na Senate
Zan ɗau hoto ne, zan baka
da na House of Reps, domin suna nan sai su daga hannu don a gansu a wannan fada.
Zan Zai ba shi littafin nan.
Wannan mutane mun la'akari da abubuwa da yake faruwa a wannan ƙasar, musamman a jam'iyyar NNPP da cikin jam'iyyu wanda muka bari PDP da APC a wannan ƙasa wanda duk muka kafa su, mun gane maganar gaskiya ba za su iya. Yau shekara 24, amma jama'a suna cikin wahala. Musamman gashi daga ƙarshen nan ma an shigo da wani abu wai shi canjin kuɗi. Naira da muke da ita wacce ake kasuwanci, al'umma suka samu da ƙyar, an waye gari yau an kawo wani ƙari ko za a canza mata kala. Wannan babban kuskure ne da gwamnati. Gashi duk inda muka zaga a sassan nan sai ga mutane, musamman matasa maza da mata, a gindin banki. Kai ka ɗauka ba su kuɗin za a yi kyauta, amma kuɗi ne wanda suka samu bisa ga halaliyar kansu. Amma gwamnati saboda rashin iyawa, ko kuma mu ce saboda mugunta, aka kwashe kuɗin al'umma aka kai Central Bank aka zube. Fatan mu Allah ya saka su biya bashi da wannan kuɗi. Kuma wannan hali da mutane suke ciki, muna fatan al'umma za su yi haƙuri. A yi haƙuri, saura ƙiris. Yau saura ƙiris. In Allah ya yarda, ranar 25 ga wata
Ka saita abin nan, kaga da mutane da yawa ba su kan gudanar ƙoƙarin saita ba.
Za su fita su je su yi zaɓe.
Kaji.
In Allah za a canza daga wannan wahala
Kaji. Takalman nawa za ka ba takalman ya riƙe mu?
zuwa tsari wanda zai zama wa
Kamun nan da nake, kamun nan da nake.
Mun sani wannan jam'iyyu guda biyu wanda duka da wuya aka kafa su, sun saki hanya ko ba sa niyyar su gyara. Saboda haka ya zama wajibi 'yan Najeriya su gyara su, a zaɓi mutane nagartattu a cikin wannan jam'iyya tamu da muka zaɓo 'yan kishin ƙasa domin tabbatar da cewar Najeriya ta zauna lafiya, yaranmu sun yi karatu, yaranmu sun samu aikin yi, yaranmu sun daina shaye-shaye, yaranmu sun yi abin da mu ma mai alfahari da su a wannan ƙasa tamu. Saboda haka a madadin mu gabaki ɗaya muke gode wa al'umma na wannan masarauta, musamman ga matasa nan. Matasa, muna godiya. Ni tun da na shigo masarautar nan nake duddubawa, ni na ma fara zaɓen sojan Najeriya a cikin matasa da wanda za su yi police, da wanda za su yi SSS, da wanda za mu tura ƙasashen waje su je su yi ilimi, su dawo su zo su taimaka wa wannan ƙasa. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama.
Rike, riƙe, riƙe.
Nan madadin mu gabaki ɗaya nake son miƙa wa mai martaba sarki wannan littafi namu domin a karanta a gane wannan tsari da muke da shi.
Ka kulle. Kaga, wancan sai sun matsa.
Ledep, ledep!
Ni zan karɓa. Adamu.
Kalami wandawa. Kalami wandawa. Kalami amana. Kalami toron giwa adali. Kalami jadda. Hakkilo sannu, numfasa da ikon lillahi wandawa.
Hakkilo sannu. Suka yi tsayuwa zaɓe iri-iri da kuma exco da ka same mu da su na faɗa. Masu sarautun gargajiya da sauran jama'a, assalamu alaikum. Da fari sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan rana ta Laraba, 15 ga watan 2, shekarar miladiya 2023. Muna ƙara gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana ta same mu da ranmu da lafiyarmu.
Hakkilo sannu, numfasa da ƙarfin Allah wandawa.
Kuma
Ina waje. Ina waje.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da kai da tawagarka, ina so in yi muku godiya na musamman saboda
Rabiu Musa, godiya kuke, jadda ya gaishe ku.
girmama mu da daraja mu da mutunta mu da ya yi, wanda da ya shigo garin nan bai ratse ko ina ba sai a fadar nan. Ina godiya. Wannan karramawa da aka yi mana, Allah ya saka da alheri. To, hakika kullum nake faɗi, magabatanmu su Sardauna, su Tafawa, su Malam Aminu Kano, su Obafemi Awolowo, su Nnamdi Azikiwe, sun kawo mana slogan ko motto da ake cewa respect for human dignity.
Numfasa da ikon lillahi wandawa. Numfasa da ƙarfin Allah uban 'yan boko.
Sanin mutuncin ɗan adam, a daraja ɗan adam. Na biyu, a lokacin nan ma iyayenmu su Shagari
Numfasa da ƙarfin Allah
an kawo wani slogan ko motto da ake ce siyasa ba da gaba ba.
Numfasa wandawa. Kalman kan adali waliyin Allah.
Wannan, Allah, ku 'yan siyasan zamani, ku bi abin da magabatanmu nan suka yi. Siyasa abin gasa ne, amma ba abin gaba ba. Wannan yana so ya fi wannan, wannan sai yana so ya fi wannan. Bature kuma ya ce maganar mulkin democracy is a game of number. To, number wani ya fi wani, to shi ne za a ce ya ci. Na sha faɗi, na ce mutanen Greece da ake ƙasan Girka yanzu, sun fara wannan democracy fiye da shekara 1000. Mu kam da muka soma ba. Zaɓe na farko a Najeriya wanda ake kira zaɓen fallen ɗaya cikin asiri kan balaga. An fara shi a Najeriya baki ɗaya ran wata Asabar, 12 ga watan 12, 1959, shekara 59, shekara miladiya. To saboda haka, ga waɗannan ya kai wajen shekara 60, shekara 62 da fara siyasa da kuma zaɓe. Saboda haka, don Allah, mu tabbatar mun Mai girma, ka bani littattafai, bayan littattafai ma ka bani summary na abubuwan da za ka yi. Mun fahimta, sai mu ce Allah ya tabbatar da alheri. Allah kuma ya ba da sa'a. Kai kana da tafiye-tafiye a gaba, kamar yadda na faɗi, girmama mu kawai ya sa ka ratse nan. Na tabbata su Bajoga, su Kwabi, su Gombe, duk za a kai yadda Gombe yanzu kuma da ba lokaci. Ƙasarmu Najeriya wanda ba ta da lafiyar nan, ba ta da lafiya kan zaman lafiya, ba ta da lafiya kan cuce-cucen zamani, wanda iyayenmu da kakanninmu ba san sunayen cututtukan ba ma. Mu Allah ya nufa a zamanin cututtuka da yawa suna su Ebola, su corona, corona Delta ma. Duk kala kala, iyayen mu ba san su ba. To mu tsaya mu shugabanni da ku da kuke bayan mu, mu gyara halayenmu. Allah ya ce daidai halayenku daidai zamanin. To kaga halayenmu kenan. To da Allah mu tsaya mu gyara. Shi daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a ga ƙasarmu Najeriya, Allah ya ƙara mata lafiya da zaman lafiya da abin da zai lafiyan zai ci da kuma ci gaba. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya, ku sami iyalanku lafiya.